الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa musulmi na wannan gari na Ɗarin Guru da sauran 'yan uwa musulmi na wannan ƙaramar hukuma ta Yabo da sauran ƙananan hukumomi Tambuwal, Yabo da sauran ƙananan hukumomin da Allah ya ba ikon halarta nan, da kuma waton Bodinga da kuma sauran dai shugabanninmu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ba iko na samu halartar wannan farfajiya, wato daga Sokoto kenan, manyan malamanmu da kuma alarammomi waɗanda sun ka zo ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai domin zuwa halartar wannan walima, dukkan sauran jama'a musulmi har da mata na cikin gida, duk na miƙa sallama musulunci a gare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baya ga haka, mu jama'a wannan ƙaramar hukuma, musamman ma 'yan Izala, muna miƙa godiyanmu da farin ciki da kuma nuna jin daɗinmu da murna na wannan wato walima da an ka kira manyan malamai sun ka zo sun ka gabatar. Bayan cin walima sun kai wa'azi. Muna matuƙar godiya gare su da kuma nuna jin daɗi. Da yake ba godiya an ka ce in zo in yi bata ko, amma dai dole mu yi godiya. A kamin in ɗaga wurin nan, ba wa'azi an ka ce in yi ba, amma dai akwai abin da na yi la'akari da shi a wurare da yawa, musamman makarantun mu na Islamiyya. Yanzu idan ka zagaya mafi yawan makarantun mu na Islamiyya, za a isko cewa kusan kashi 8 cikin 10, wato 80 cikin 100, duk za a isko mata ne. Za a isko mata ne su ka halartar makarantar, amma mafi yawa samari ga sunan cike, za ka isko ba su zuwa makaranta. To ku da ba ku zuwa makaranta, za ku hai aure. Waɗannan matan da za ku aura za su haihu insha Allah tare da ku. Shin ana riƙon mace da jahilci? Ana riƙon mace ko a yi tarbiyyar yare da jahilci? To ku sani fa, ba a bautan Allah da jahilci, ba a bautan Allah da son rai. Da haka nan muna kira gare ku matasa, yadda kuke ba da goyon baya ga hilayen ƙwallo in ana ƙwallo da sauran wasu wurare na shiririta, muna kiran ku da cewa ku samu wasu awowi ku ba makaranta, ko da awa guda ne, wanda za ka riƙa zuwa ka koyi wani abu na addini, ka koyi karatun Alƙur'ani, ka koyi yadda za ka yi sallah da yadda za ka gudanar da al'amura. Sannan kai da ka fara biɗan mata, to ka fara sanin cewa matar ga da za ka aura za ta haihu, ɗiyan nan da za ta haifa nauyi ne bisa ga wuyanka, dole ka tarbiyyantar da su, wajibi ne. Kun ji malaman ga dukkansu da sun kai wa'azi, kowa hausa da aka karanta mai ayan nan, ya yi ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, dukkaninsu. Dokta ɗaya abban iya tunawa, amma dukkanin malaman nan da sun kai wa'azi, har shi ya kawo ta ko? Dukkaninsu sun faɗi wannan, ka kare iyalanka daga wuta. Ma'ana idan kai aure, matarka da sauran ɗiyan da Allah zai baku da sauran waɗanda a ƙarƙashinka, ka koya musu addini, ka koya musu sallah, ka koya musu sauran ayyukan addini bayan aƙida da ka koya musu, waton tauhidi. To shin kana iya koya musu baka da ilimi?
Sannan in ka ce ɗanka ya tai makaranta, sai ce, "Baba, ai kai ma baka tai ba, tunda kai ma baka iya ba, hanyar ka ta ni ɗauka." Saboda haka yana da kyau don Allah uwaye ku matsa ma ɗiyanku su riƙa zuwa makarantun ne. Gashi cikin garin ga ba a rasa makaranta biyu uku, in babu nan makota duk akwai makarantun ne. Amma a ce ɗiyanmu sun buwaye mu, ba za mu iya tura su zuwa makarantun ne ba. Sai dai mu ga ɗiya mata an cika makaranta. Ya mace ai da ta yi aure shi kenan, komi nata ya tsaya. In ba ta yi sa'a ba ta aure wani gingime min jahili, to shi kenan, duk ilimin da ta zo da shi zai zanga banza, ya tuɗe. In ta je da har da Alƙur'ani, wannan har da shahewa za ta yi, domin bai iya faɗa mata sannu-sannu har ta lalace ta koma kallace-kallace da sauraron kiɗi da waƙa. Kaga kai ka lalace, ka lalata ɗiyan mutane, to ɗiyan ku a za su yi? Daka muna kira ga uwaye don Allah su kula da amanar da Allah aza musu na karantar da ɗiyansu waton addinin Musulunci ko ilimin addinin Musulunci. Sannan kuma matasa, tun da kuna da hankali, to ku kula. Akwai wata ƙissa da ni jiya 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 ne ma, wata mace ta buga ma wani babban malami cikin malaman nan na Kano, malam wane ne? A ba Daura ba, gudan Gadon Kaya, kila kajiya. Ta ce, "Alaga ta malam, na shekara in 40 in 50 in akwai wanda ya jiya." Ta ce wallahi ita bata san ana wankan janaba ba. Wallahi tana sauraron rediyo sai ta ji wani yana bayani wai wankan janaba. To tun da bayanin rediyo na ban san da za ta yi ba, sai ta ce a to tun da tana da lambar malam bari ta buga mai. Sai ta buga ma malam, ta ce, "Alaga ta malam, shi wai mi an wankan janaba? Don na ji rediyo, na buɗe rediyo da sahi na ji ana bayanin wai wani abu wankan janaba, mi a haka nan?" Ya ce wallahi ya ji a waye kunduma mata zagi. Shekara 40 da aure, ba da haihuwa ba, aure. To jama'a, wannan bala'i haƙina. To kada ku yi tsammani wannan macen ita ɗaya haka nan. Akwai mata da yawa cikin gidaje, wallahi ba su iya wankan janaba ba, ba su iya wankan haila ba, ba ta san yadda aka wankan biki ba. Sannan in ma idda ta kai, ita ta ɗauka sai ta wata 3, ko da jininta ya ɗauke. In wanka ne wajen wankan biki, ta ɗauka ca dole sai ta yi 40 ko kwana 60, da dai ire-ire waɗanga abubuwa na jahilci ba a sani ba. Kuma a hakan za a zauna har a haɗu da Allah babu ibada ko guda. Ya kamata uwaye wallahi su tashi tsaye. Amanan nan da Allah ta aza musu, wallahi sai ya tambayi su ranar tashin alkiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne, wallahi sai Allah tambaye ka. In ɗiya 10 gare ka, kowa sai Allah tambaye ka haƙƙin wannan ɗan ko wannan yadda Allah baka, sai Allah ya tambaye ka haƙƙinta, haƙƙe ne, yaya kai tarbiyya, yaya kai kaza. To yadda za a tambaye ka haka za a tambaye shi, shi wannan yaron shi ma. Baka kai matashi kakka ga cewa don ubanka bai koya maka ba ai laihi ne na. A'a, tun da ka tashi ka gane kuskuren da babanka ya bai aza ka ba, to ka aza kanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum.